Yadda za ku samu kyautar ₦500 wanda za ku iya cire ta a matsayin kati ko kuma ku withdraw ɗinta a matsayin kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da ku bi domin ku samu kyautar ₦500 wacce za ku iya cire ta a matsayin kati, wato recharge card, ko kuma ku cire a matsayin kuɗi ta hanyar amfani da wani application mai suna PalmPay. Amma idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, ka yi like na wannan bidiyo, a share ɗinsa domin wasu amfana. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Kun shiga link ɗin zai kawo ku nan. Ga waɗanda ba su yi rijista ba, sai su sa number su a nan, kai tsaye zai kai su cikin application ɗin, ko in ce application, su yi download ɗinsa sai su yi. Bayan ka yi download ɗinsa, daga nan zai baka dama ka yi rijista, wanda sai ka yi, sannan ka sa wannan invitation code ɗin a matsayin wanda ya gayyato ka. So idan kuma already kana da shi, to yanda za ka yi shine ka shiga cikinsa. Bayan ka shiga cikinsa, sai ka buɗe kamar haka. Idan ka buɗe cikinsa kamar haka, dama application ɗin yake. Sai ka duba da ƙasa, akwai wata banner da take fitowa, ga ta nan da aka rubuta naira 250 cash times 2, wato za ka samu 250 ne times 2, kun ga 500 kenan. Idan ko ba ga wannan alamar ba, to kar ka damu, ka duba daga saman nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka zo ƙasa inda aka rubuta account authentication nan kenan, sai ka danna. Da ka danna, kai tsaye zai shiga da kai inda za ka samu wannan kyautar ₦500 ɗin. Inda a samu kyautar shine, misali in daga nan ɗin ka shiga ko daga can ɗin, to bayan ka danna, inda dai ka shiga, in can ka shiga, in nan ka shiga, to nan zai kawo ka. Wato abin da suke buƙata KYC, ga waɗanda ba su yi KYC ba, wato sun yi KYC na sa NIN number su ko kuma BVN ɗinsu. Idan ka sa NIN number za su baka 250, idan ka sa BVN haka za su baka 250. Saboda haka sai a sa. So dama ko baka sa ba, dole a gaba za ka sa, saboda za a kulle, CBN za ta kulle duka wasu bankuna waɗanda ba su yi linking da NIN number ba, musamman irin waɗannan mobile banking ɗin, wanda kusan dukkan wanda ya buɗe kuma yana amfani ya sa NIN number. Da haka kaga kenan yanzu idan ka sa za ka samu wannan bonus ɗin na 250. Idan guda biyun ne baka sa ba ka sa su, to za ka samu 500. Da haka yanzu misali NIN number sai ka sa ta a nan wurin kamar haka, sai ka sa. Bayan ka sa, sai ka danna verify. To daga nan idan ka danna verify, sai ka jira za ta gama verify. Bayan ta gama, nan take za ka ga sun nuna ma za su yi scan na fuskar ka, to sai ka tsaya a yi scan ɗin naka. Daga nan sai su baka damar da za ka samu wannan kuɗi. In ta gama verify, ta gama scan na fuskar ka, sai ka ga sun sa maka 250 ɗinka. Bayan ka gama na fuska sun sa ma 250, to sai ka koma baya, nan ma ka sake zaɓar BVN, shi ma sai ka shiga. Idan ka zaɓi BVN, misali idan ka zaɓi BVN kamar haka, sai ka yi confirm. Daga nan ɗin wurin sai ka zo ka rubuta BVN ɗin taka a wajen. Bayan ka rubuta, shi ma sai ka danna verify kamar haka. To sai ka jira, daga nan za ka ga ta ma verify. So dole sai na fara wancan na farko sannan na fara wannan. Kuma wannan account ba nawa ba ne, shi yasa ba zan verify na fuska ta ba. Ni already dama na riga da na verify. Kawai na nuna muku ne domin waɗanda ba su san yadda ake ba, domin su yi samu wannan garaɓasa na 250. Sannan a sani, sanya BVN ko NIN number a wannan application ba matsala ba ne, domin kuwa yana da rijista da ƙasa, an yarda da shi daga NCC da kuma NDIC, duka an yarda da shi, yana da rijista daga nan da kuma CBN. Don haka ba wata matsala da zai faru da kuɗinka ko amfani da shi. Ko da baka amfani da shi, to ka zo ka yi wannan verification ɗin, za ka samu wannan garaɓasa. Sannan kuma application ne da idan ka inviting shi ma ana samun wani kaso daga cikin su, wanda idan ka duba cikinsa duka za ka samu. Da haka wannan shine hanyar da ku bi domin ku samu ₦500 wanda za ku cire ta a kati ko kuma ku cire a matsayin withdraw. Bayan ka gama, to a nan za ka ga kuɗin naka. Idan za ka yi withdraw, to za ka shiga bank ko kuma PalmPay, in za ka tura in withdraw ne sai ka yi, in kati ne haka sai ka yi. To ƙarshen wannan bidiyo kenan. Yawwa, ga waɗanda suke buƙatar shiga class ɗinmu na graphic design wanda za a koyar a wayar hannu, to a yanzu haka an fara rijista, wanda duk wata aka saba koyarwa tun daga farkon wata har zuwa ƙarshen sa ana koyarwa. Sannan waɗanda suka kammala ana ba su certificate. Da haka ga duk mai buƙata, lambar tana kan wannan bidiyo, wato 07045879292, sai a ɗauka yi mana magana a WhatsApp, sai a biya kuɗin shiga ₦1,000 domin mu sanya mutum a cikin group ɗin. Abubuwan da ake koyarwa a wannan class shine ana koyar da graphic design zallarsa tun daga mataki na farko har zuwa matakin da zaka kai da ka fara amfanar sa. Sannan kuma za ka koyi logo design, wato za ka koyi banner ta business da sauran flyers da su invitation card, duka wasu abubuwa dai akwai jadawalin ana koyarwa har tsawon sati 4 ana yi ana gabatar da wannan darasin. Da haka ga duk mai buƙata sai mana magana a WhatsApp a wannan namba kamar haka wanda na ambata a baya, sai mana magana a turo kuɗin kuma a shiga, saboda 1 ga watan 1 za a fara gabatar da darasi kamar yadda aka fara duk shekara. Wannan shine class na huɗu muna yin sa, mun yi na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku, mun gama. To wannan shine ɗauka na huɗu.
Ga duk wanda yake buƙata. Allah ya bada sa'a.